Sharrin zuciya, sharrin zuciya. Rayuwa yanzu ta ɗau wani salo mai ban wuya. Ka yi abin da kake so, ranar saiwa a sha wuya. Yau dai ka ga zahira ana faman ɗawainiya. Gaina zaki da mu ne, duniyar nan akwai wuya. Sai mu gyara halayyar mu na ce gaba ɗaya. Mai gida ya bar matansa yana ta tafiya. Baruwansa tarbiyyar su baya bibiya. Ya gaza yi wa ‘yarsa aure, ya shiga karangiya. Wai sai ta yi boko shi ne farar tafiya. Amma ni a ganina aure ba zai yi hana yin.
Na yi magana
Rayuwa yanzu ta ɗau wani salo mai ban wuya. Ka yi abin da kake so, ranar saiwa a sha wuya. Yau dai ka ga zahira ana faman ɗawainiya. Gaina zaki da mu ne, duniyar nan akwai wuya.
San ba mutum
Sai mu gyara halayyar mu na ce gaba ɗaya.
Sauran
Maza ka yi kanka. Na tanadar maka wani abu na musamman wanda ya fi kana da.
Ƙarya kike, munafuka. Munafuka, annamimiya, makira, baka mai baƙar ƙadara, mai baƙar aniya. Ni za ki ci amana? To wallahi tallahi yau za ki ci mutunci. Ni za ki ci amana? Annamimiya? Ai, to asirin ki ya tono. Yau Allah ya tona asirin ki. Da ke nake kina gifin gifin da ido.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ai, Allah na gode maka. Suwai ba. Sannu Suwai ba. Wai ina kika shiga ne, Suwai ba?
To labarin na dai da tsawo.
To, a na gode ba. Na gode ai Allah na gode. Suwai ba. Sannu Suwai ba. Suwai ba. Kaga kin yi kyau Suwai ba, kuma kin yi ƙiba.
Dama tun da na tafi shawara shi yasa kuma sai da na daɗe ina jinya ta sauka.
Ashe zan ganki Suwai ba ban mutu ba. Da tafiya kwana 2 har wata da watanni, wata da watanni Suwai ba ban ganki ba.
Ya haƙuri.
Wata.
Tunani na bai ba ki haihu ba ki san halin da ke ciki.
Baba, ina nan ina tunanin ki. Kullum kwanan duniya da ke nake kwana nake tashi. Kawai dai yanayi ne da kuma rashin lafiyan da na yi. Amma ina tunanin ki, yanzu ma ban gama samun sauƙi ba. Amma na ce bari in zo in ganki don baka lafiya. Na san na ɓata miki rai. Baba, ban da lafiya tun da na je shawara ce.
Allah ya sauke. Allah na gode maka.
Na gode baba, na san na ɓata miki.
Allah na gode maka.
الرحمن الرحيم.
Cewa kuma lokaci ya yi. Allah ya ji ƙan musulmi.
Haƙuri.
Ba.
Yau an je sai. Shi ne kirki. Kowa ina yabo. To, malam, ai mana addu'a. Salati 10 ga Annabi.
Mai gida ya bar matansa.
Amina.
Amma ni a ganina aure ba zai hana yin karatu ba.
Amina. Sauke shi mana. Sauke shi. Amina. Yaushe kika yi aure? Har kika haihu? Ni ban sani ba. Marigayiya ma bata sani ba.
Sharrin zuciya, sharrin zuciya. Rayuwa yanzu ta ɗau wani salo mai ban wuya. Ka yi abin da kake so, ranar tsayuwa a sha wuya. Yau dai ka ga zahira ana faman ɗawainiya. Ina zaki da mu ne, duniyar nan akwai wuya. Sai mu gyara halayyar mu na ce gaba ɗaya. Mai gida ya bar matansa.
Neman ki haka. Wallahi.
Kin san likita ya ce in dinga tattakawa, shi ne na je ina tattakawa kuma sai zan mutu.
Ba za ki mutu ba. Sannu. Sannu.
Wai sai ta yi boko shi ne farar tafiya. Amma ni a ganina aure ba zai yi hana yin karatu ba.
Wai kana ringi.
Eh, kai. Ai kamar mutum ne ce take kira na. Hello?
Hello? Suwaiba ta sauka lafiya.
Eh? What? Ta haihu? Me ta haifa?
Ta samu uku mace.
Okay. Ba matsala, normal ne ai. Nice.
Wace ce ta haihu ne?
Sai ba ce mana ta haihu.
Dama tana nan a raye?
Tana nan wallahi.
Wallahi na ɗaukar ta mutu.
Tana nan mana.
Kawai mu wuce.
Ni na ɗauka ta ma daɗe ma da mutuwa ga baba. Wai ta haihu. Ta haihu, wai ta haihu. Wai su kawo su haɗa su da ƴan uwansu.
Kin gaya masa? Eh, na faɗa masa.
Kuma me ya ce?
Ɗakin gurin da aka samu. Kuma na faɗa masa.
Mai gida ya bar matansa yana ta tafiya. Ba ruwansa tarbiyyar su baya bibiya. Ya gaza yi wa ‘yarsa aure ya shiga karangiya. Wai sai ta yi boko shi ne farar tafiya.
A'a Suwaiba, ba za ki ji tawa, ba za ki tafi ba, ki bari jikinki ya ƙara ƙarfi tukunna, sai ki tafi, kin gani?
Tafiya zan yi. Na bar miki amanata. Na san cewa madararta zai ishe ki har kamun na je na dawo. Don Allah, ki kula da ita kamar yadda za ki kula da yadda take ciki, yadda kika haifa cikin cikinki.
Sharrin.
Da hankali ka rasa me za ka kawo sai ka kawo noƙaƙƙen burodi. Baka san cewa hukumar lafiya ta yi hani a daina amfani da irin kwayan da ake amfani da wannan noƙaƙƙen burodin ba?
Haba mai gida, sai da fa na tsaya fa na zaɓo buredin nan fa saboda kai.
Da ka zaɓo, ba ka gani irin burodin da nake kama mai ɗauke da Fosta Beka?
Menene kuma Pasta Bika, mai gida?
Fosta Beka shine wani sinadarin fulawa, sinadari foda wanda dukkan wani nau'in burodi ko kuma nau'in fulawa, abun shi shinshin da ake amfani da shi ana sa Fosta Beka. Fanke, funkaso, kai in gaya maka, har gurasa in kashe Kano da Fosta Beka suke amfani. Domin haka yanzu ka tashi ka je mu je in kai ka yadda ake samun burodi mai ɗauke da sinadarin Fosta Beka Improver Sachets.
Pasta Beka Improver za mu siya. Sinadari mai inganci don gyara biredi yayo laushi. Da kuma yayyo danko, yayi mai ko ya fes fes. Haka yayyo auki, Pasta Beka ƙarshe ce. Iye masu amfani da tablet, gwamnati ta yi hani haka. Shi yasa aka kawo Pasta Beka mai inganci. Mai ƙarin lafiya ta ba mu kuzari mai yawa. Haka akwai enzyme cikinta wanda ko da fulawa ta daɗe yana dawo da ɗanɗananta, ta dawo da ƙamshinta.
Gaskiya ne masoyana, masu gidajen biredi da masu yin cincin da masu yin sinasir, duk dai abin da ya shafi harka ta fulawa, ku dinga amfani da Fasta Baker Improver Sachet domin yana sa fulawa ta yi laushi, ta yi taushi, wajen ci ba za ka sha wahala ba ko da a ce cincin ne. Na gode.
Ina masoyana na duniya, maza da mata, ina kiran ku da ku ringa amfani da abin da aka yi amfani da Pasta Baker Improver. Musamman ina kiran masu gidan biredi da masu gurasa da kuma masu funkaso da masu sinasir, ku yi amfani da
Pasta Baker Improver Sachet.
Sai ku tuntuɓe mu a saƙonmu ta yanar gizo-gizo kamar haka: pastabakergeneral11@gmail.com. Za ku iya samun bayanai kai tsaye. Pasta Baker Improver Sachet.
Assalamu alaikum ya jama'ar Gusau da ma Zamfarawa baki ɗaya, mutanen kirki, albishirinku, ku ce mani goro fari kal. Ina ma abota son kayan soɓo da kunun aya da jinja da ma Fanta? To ga dama ta samu gare ku. Isa haka mai kayan soɓo, kunun aya da ma jinja ya tarantar muku da sinadaran kayan soɓo mai daɗi kuma da ɗanɗano, ga aminci, ga inganci, kuma ga ƙarin lafiya, musamman ma Posta Clarks, Tiara, Ginger 7 Days Energy, Julie Juice Cola, Juicy Cola, 7 Days Energy, shi ma muna da shi kala-kala, ga kuma Fresh Quick New with Vitamin C, uwa uba ga G-Bita. Sannan kuma ba mu tsaya a nan ba, ga mu da Loose Excess Butter Scotch Flavor. Bugu da ƙari, isa haka mai kayan soɓo, ga mu da garin foda mai kamshi da ɗanɗanon abarba wato pineapple da ma ɗanɗanon ayaba wato wanda aka fi sani da banana. Muna da Lily Juice mai daɗi mai sa yara zuwa makaranta, manya da ƙanana. Duka wannan za a iya samun su a shagon Isa haka mai kayan soɓo, mai kayan haɗin kunun aya da kayan haɗin jinja, wanda ke garin Gusau, jihar Zamfara, sabuwar kasuwa, layin yan kamiya, kusa da shagon Miyetti Allah Provision, da kuma sabon shagon mu wanda muke buɗewa da safe da rana har ma da daddare. Ga masu buƙata, idan ta kama da daddare za su iya zuwa gurin mu su yi sayayya a shagon mu na unguwar Dallatu, a kusa da Gusau 17, akan titin zuwa Zaka Plaza, bakin Round, ko kuma a tuntuɓe mu a namban waya kamar haka: 08146699514. Sayan nagari mai da kuɗi gida. Hajiya da Alhaji, sai kun zo.
Zuciya, sharrin zuciya. Rayuwa yanzu ta ɗau wani salo mai ban wuya. Ka yi abin da kake so, ranar saiwa a sha wuya. Yau dai ka ga zahira, Ana faman ɗawainiya. Ina zaki da mu ne, duniyar nan akwai wuya. Sai mu gyara halayyar mu na ce gaba ɗaya. Mai gida ya bar matansa yana ta tafiya. Baruwansa tarbiyyar su baya bibiya.